وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu karanta ƙarshen babi na farko na littafin Iqtida'us Siratul Mustaqim insha Allah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce wa qala subhana, Allah Maɗaukaki ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 113: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Yahudawa suka ce Nasara ba sa kan wani abu na gaskiya, su ma Nasara suka ce Yahudawa ba sa kan wani abu na gaskiya, in ji Allah Maɗaukaki. Fa akhbara anna kulla wahidatin min al'ummatayn, Allah ya ba da labarin cewa kowace ɗaya daga cikin al'ummomi guda biyu ɗin nan, Yahudu da Nasara, ta jihadu kullama al'ukhra alaihi, tana musanta abin da ‘yar uwarta take kai. Yahudawa suna ƙin addinin da Nasara suke kai, Nasara su ma suna ƙin addinin da Yahudawa suke yi. Kuma ba ma haka ɗin ba, suna nuna cewa baki ɗaya ma addinin babu gaskiya a cikinsa. Shi ne abin da Allah yake nufi da cewa ala shay'in. Yahudawa su ce addinin Nasara ƙarya ne, babu gaskiya a ciki ko guda. Su ma Nasara su ce addinin Yahudawa ƙarya ce, babu gaskiya a ciki ko da guda. Wannan ɗabi'a ce ta ahlul kitab. Idan suka ƙika, sai su mutunta kowane alheri da yake tare da kai. Ya ce wa anta tajidu kathiran min almutafaqqiha, in ka dawo sashin musulmai, nan ma za ka samu waɗanda suka ɗauki wannan halin na Yahudawa da Nasara. Ka dawo sashin musulmi, za ka taras da musulmai waɗanda suke da irin wannan ɗabi'a. Minal mutafaqqiha, za ka samu da yawa malaman fiqhu waɗanda suke da fahimtar shari'a, izara al-mutasawwifa wal muta'abbida, idan sun ga sufaye da mutanen da suka killace kawunansu domin ibada, la yarahum shay'an, ba sa ganin suna kan wani abu na gaskiya, wala ya'udduhum illa juhalan bullalan, ba sa lissafin su face cikin jahilai kuma batattu. Wala ya'taqidu fi tariqihim min al-ilmi wal hadi shay'a, ba sa kudurta cewa cikin wannan hanya na sufaye, cikin hanyar mutanen da suka killace kawunansu domin ibada, waɗancan malaman fiqhun ba sa kudurta cewa akwai wani abu na ilimi ko shiriya ko da guda ɗaya ne. Don haka duk inda ka ga malamin sufi ɓatacce ne, jahili. Duk inda ka ga wani ya killace kansa yana ibada, ɓatacce ne, jahili. Yanda dai Yahudawa suke gaya ma Nasara, Nasara su faɗa ma Yahudu. Laisatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laisatil yahudu ala shay'in. In ka dawo ta sashin musulmi, za ka taras da kwatankwacin haka. Watara kasiran minal mutasawwifa, su ma malaman sufayen za ka ga da yawa cikinsu, wal mutafaqqira, da waɗanda suka fifita rayuwar talauci. Akwai waɗanda suka fifita rayuwar talauci akan rayuwar wadata, ba sa ƙaunar dukiya ko kaɗan.
Gani suke dukiya musiba ce. Su ne ake kira al-mutafaqqira. Sufaye da waɗanda suke fifita rayuwar talauci ɗin nan, la yara shari'ata walal ilma shay'an, ba sa ganin shari'a ɗin nan, haka nan ilimi, ba sa ganin akwai wata daraja a cikinsu sam. Bal yaral mutamassika biha, suna maganin mutumin da ya riƙi neman ilimi, mutumin da ke ƙoƙarin fahimtar shari'a yana karatu, munqati'an anillah, su gani suke wannan mutumin ya rabu da Allah Maɗaukaki. Wa annahu laysa inda ahliha mimma yanfa'u inda Allah shay'a. Su a ganin su ilimin da kake ta ƙoƙarin nema, ilimin shari'a, wannan ilimin baya amfanar da kai a wajen Allah Maɗaukaki. Wannan fahimta kashi biyu, yanda Shekul Islam ya faɗa haka ne yake. Ana samun sufaye da suke ganin ka dosa karatu, ka yi ta karatu ɗin nan ɓata ne, kaɗan da ka sani riƙe ka kama ibada. Mutumin da ya duƙufa yana ta ƙoƙarin neman ilimi, wannan mutumin gani suke ɓatacce ne. Ka samu ɗan kaɗan ka shiga halwa, ka yi ta bautan Allah a wani ɗaki kai kaɗai, wannan shi ya fi ma. Abin nan ya auku ne zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibn Hisham ya kawo labarin a cikin Sira, juzu'i na farko, shafi na 549, hadisin Abdullahi bin Abbas. Kusan rasuwar Annabi Muhammad, ya yi ta samun tawaga daga sassan ƙasar Larabawa. Ana samun tawaga ta jama'a suna kawo mubaya'a ga Annabi Muhammad. Daga cikin mutanen da suka riƙa zuwa ɗin nan akwai Kiristoci daga yankin Yaman, wurin da ake kiransa Najiran. Musamman suka turo tawagarsu zuwa ga Annabi Muhammad. Lokacin musulunci ya yi ƙarfi. Abdullahi bin Abbas ya ce, lamma qadima ahlu Najiran minan nasara ala Rasulillah, a lokacin da tawagar Kiristocin Najiran suka iso ga Annabi Muhammad, sun iso Madina, Annabi ya karɓe su, ya ba su masauki. Atathum ahbaru Yahud. To da ke a cikin Madina akwai Yahudawa. Waɗannan Yahudawa da suke cikin Madina sun ji labari, gafa wata tawagar Kiristoci daga yankin Najiran sun kawo wa Annabi Muhammad ziyara. A wannan lokaci babu wani sashi na ƙasar Larabawa inda yake da Kiristoci kamar sashin Yaman, yankin Najiran. Waɗannan malamai na Yahudawa da suke cikin Madina sai suka ce, ya kamata mu je mu haɗu da su a wajen Annabi ɗin. Sai gashi su ma sun taho, ga tawagan Kiristoci a gaban Annabi Muhammad, ga malaman Yahudawa. Fatanaza'u inda Rasulillah, sai jayayya ya kaure a gaban manzon Allah. Wani ana kiransa Rafi'u bin Huraimila, Bayahude ne a cikin Madina, ya ce ma Kiristocin nan, ma antum ala shay'in, addinin da kuke yin nan, addinin Kiristaniti, baki ɗayansa ƙarya ne, a gaban Annabi. Wa kafara bi Isa wal Injil, ya kafirce ma Annabi Isa, ya kafirce ma littafin Injil, ya ce duk ƙarya ne, babu gaskiya. Faƙala rajulun min ahli Najran lil Yahud, su ma tawagan Kiristocin, wani daga cikinsu sai ya ce ma Yahudawa, ma antum ala shay'in, kuma addinin naku addinin ƙarya ne. Wajahada nubuwata Musa wa kafara bit Taurat.
Ya ƙaryata, ya musanta annabcin Annabi Musa, kuma ya kafirce ma littafin Attaura. Nan take kafin su tashi Allah ya saukar da wannan aya ta Suratul Baqara. Wa qalat al yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluna al kitab. Gashi duk suna karanta littafi. Kirista ya karanta littafi, a cikin littafin zai tabbatar akwai Annabi Musa, kuma ya zo da addini, ya samu mabiya. Ba Yahude ya karanta littafi, ya tabbatar batun Annabi Isa gaskiya ne, amma da gangan suka ƙaryata addinan juna. Kullun yatlu fi kitabihi tasdiqa ma kafara bihi. Kowane yana karantawa a littafinsa gaskiyar abin da ya kafirce masa. Wannan ɗabi'a ce ta ahlul kitab. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya kawo wannan magana don ya zama tsawatarwa ga musulmi. Mu musulmai, Allah Maɗaukaki ya hana mu haka. Shine ya ce wa inna masawab, abin da ke zama gaskiya shine anna ma ja'a bihil kitabu was sunna min haza wa haza haqqun. Bai kamata ka ce Kirista gaba ɗaya addinin ƙarya ne ba, ko ka ce Yahudanci addinin baki ɗayansa ƙarya ne. Ba haka nan ya kamata ba. Maimakon haka ka ce ma ja'a bihil kitabu was sunna, abin da ba Yahuda ya faɗa wanda ya dace da ayar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, min haza wa haza, ko Kirista ya faɗa, ko malamin sufaye, ko wani ɗan ɗariƙa ya faɗi wata magana wacce ta dace da ayar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, to abin da ya kamata shine ka ce haƙƙun, gaskiya ne. Wa ma khalafa alkitaba was sunna, abin da ya saba ma ayar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, min haza, ta wannan sashi, wa haza, da wancan sashin, batilin, to ƙarya ne. Mizanin ka ya zamanto alkitabu wa sunna. In baka ɗauki wannan ɗabi'a ba, to kana tare da halin Yahudawa, kana kuma tare da halin Kiristoci, saboda aƙidar ka ta bambanta da aƙidar wani mutum, sai ka ƙaryata aƙidar tashi baki ɗaya ko da akwai gaskiya a cikinta. Wannan kuskure ne. Maganan nan da Shekul Islam ya yi, shin yana nuna cewa sufanci gaskiya ne? La, magana ce ta adalci. Wannan magana magana ce ta adalci. Allah yana yin ta ne ya faɗa mana wannan ayar a cikin Alƙur'ani saboda ya zama gargaɗi gare mu. Ga fa abin da Yahudawa suke yi, suna ƙaryata addinin Nasara, Nasara su ƙaryata addinin Yahudawa. To ku kar ku yi haka. Dalilin da ya sa Allah ya saka wannan ayan kenan a cikin Alƙur'ani muna karanta ta. An aika fata wannan ga Allajnatu Da'ima ta Sa'udiyya wacce Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz ya shugabanta, Allah ya ji kansa. Tambaya ta 19433, ka duba mujallar na 28, shafi na 95. Gafa maganganu da Shekul Islam ya yi a kan sufaye, kuma almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma fa ya faɗi maganganu masu kyau akan sufaye. To shin Shekul Islam da Ibn al-Qayyim suna nufin sufanci yana da kyau? Shine Bin Baz yake cewa kalamu Shekul Islam Ibn Taymiyya wa tilmizihi Ibn al-Qayyim fi sufiya, maganganun da Shekul Islam ya yi a kan aƙida ta sufanci da almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya sun yi maganganu masu kyau akan sufaye. Suna cewa wa anna minhum unasan mu'tadilin, ana samun mutane daga cikin sufaye masu matsakaiciyar aƙida, aƙidarsu ta sufanci ba ta kai su ga ɓata ba.
Wannan magana haka nan yake. Ka duba Majmu'u Fatawa a mujallar na 11, kuma ka duba littafin Ibnul Qayyim al-Jawziyya, Madarijus Salikin. Waɗannan littafan idan ka duba za ka ga yabo da waɗannan malamai na sunna suka gabatar game da wani sashi na malaman sufaye. Bin Baz ya ce wannan yabo da suka yi, ya'ani yana nufi alƙudama minhum, sufaye na da ne. Babu shakka a zamanin da an samu sufaye na kirki waɗanda aƙidar su ba ta kauce ma aƙidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ammal mutaakhiruna, ba wai kuma a yanzu ba a samun sufaye na kirki ɗin ba ne, sai dai sufaye na yanzu waɗanda suka zo a baya, fayaglibu alaihimul inhiraf wa dalal, karkacewa daga gaskiya da kusantar ɓata yarin jaya a kansu. Wa ala kulli halin, malaman nan suka ce duk da haka fatasawwufu mubtada'un fil Islam, baki ɗaya sufanci bid'a ce a musulunci. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, shi ko annabi ya ce, wa kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala. Wal wajibu ala al-muslim, wajibi da ke kan musulmi shine at-tamassuku bil kitabi was sunnah, yayi riko da ayar Alqur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad, wa sayri ala manhaji salafi fil i'tiqadi wal amal. Idan aqida da tabi'in tabi'ai aiki kai don ka kasance a ranar alƙiyama ka bi wata aqida ta daban ba. Waffaqa Allahu al-jami'a lil ilmin nafi'i wal amali salih. Sheikhul Islam ya yi magana ta adalci. Idan mutane suna kan wata aƙida, yana da kyau ka faɗi gaskiya akan al'amarinsu. Kada ka ƙi aƙidar su baki ɗaya, ka tattara gaskiyan da ƙaryan duk ka ce ƙarya ne. In ka yi haka, babu shakka ka ɗauki aƙida ta ahlul kitab. Mu kuwa a Suratul Ma'ida Allah Maɗaukaki ya kira mu, ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kasance masu tsai da shaida domin Allah Maɗaukaki. Ya zamanto in za ku ba da shaida, ku ba da shaidan nan bil da adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙin aƙidar wasu mutane, kada ƙin halin wata jama'a ya ɗauke ku har ku ƙi yin adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusantarwa ga kiyaye dokokin Allah. Adalci shi ya nuna cewa kana kan shari'a. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Akwai wani alkali da ake kiransa Shuraihu bin Haris, Allah ya ji kanshi. Shuraihu bin Haris al-Mukhdaram ne. Mutumin da ake ce ma al-Mukhdaram shine wanda ya yi zamani ɗaya da Annabi Muhammad, amma Allah bai ba shi damar musulunta a gaban manzon Allah ba. Bai samu damar musulunta ba sai a bayan rasuwar manzon Allah. Wannan shi ake ce ma al-mukhbaran, ba sahabi ba ne. Akwai su da dama waɗanda sun yi rayuwa lokaci guda da manzon Allah, amma ba su samu damar musulunta ba sai a bayan rasuwar Annabi Muhammad. Shuraihu bin al-Haris yana cikinsu. Zamanin Sayyiduna Umar ya naɗa shi Alƙali na garin Kufa, Kufa da take ƙasar Iraki. Malamai suna cewa shine alƙalin farko wanda aka ba da shaida akan al'amarinsa. Alƙali na farko shine alƙali Shuraih. Sayyiduna Umar ya naɗa shi alƙalanci a Kufa. Zamanin Sayyiduna Ali da ya zama halifa, ya tabbatar da shi akan wannan alƙalancin na garin Kufa. Har ma bayan zamanin Sayyiduna Ali ya ci gaba da zama alƙali na garin Kufa. Mutum ne wanda ya yi tsawon rai, ya rayu shekara 120 kafin ya bar duniya. Ya ba da labari, ka duba Tahzibul Kamal, mujallar na 2, shafi na 577, Usdul Gaba, littafin Ibn al-Athir, mujallar na 2, shafi na 517, At-Tabaqatul Kubra, littafin Ibn Sa'ad, mujallar na 6, shafi na 90. Kusan dukkan wani daɗaɗɗen littafin tarihi in ka duba za ka samu tarihin Shuraihu bin Haris, alƙalin Sayyiduna Umar. Allah shi ƙara masa yarda. Ya ba da labari ya ce zamanin Sayyiduna Ali yana khalifa, jama'a sun san da labarin nan don shi yake kwatanta adalcin musulunci. Ana yawaita ba da misali da wannan labari. Wannan labari yana ɗaukan ayar Alƙur'ani: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙin halin wasu mutane ya hana ku yin adalci, ku musulmai. Shuraihu ya ce zamanin Sayyiduna Ali, lokacin da rigima ta kaure tsakanin musulmai, tsakanin Sayyiduna Ali da Mu'awiya, Allah shi ƙara musu yarda. Sayyiduna Ali tawajjaha ila harbi Mu'awiya, ya shirya sojojinsa, ya fita daga Kufa za a tafi yaƙi da Mu'awiya. An shirya tafiya yaƙi. Iftaqada dir Allahu, sai sulkensa ya ɓace mar. Abinda ake ce ma sulke shine rigan ƙarfe wanda mayaka suke sawa a zamanin da a matsayin garkuwa. Ya nemi sulkensa ya rasa. To, falamman qabbatil harbu wa raja'a ila Kufa, an gama yaƙi, Sayyiduna Ali ya dawo Kufa, yana tafiya a kasuwa, asabar dir'a fi yadi yahudiyyin yabi'uha fi suq. Ya shigo kasuwa sai ga wani bayahude yana riƙe da sulken Sayyiduna Ali, ana kaɗa masa ƙararrawa za a sayar. Sayyiduna Ali kuma shine shugaban duniya a wannan lokaci. Faƙala lahu, ya ce masa: ya Yahudi, kai ba Yahude, haza dir'u dir'i, wannan fa sulkena ne, ba ni abina, sulkena ne. Lam abi' wa lam ahib, ban taɓa sai da shi ba kuma ni ban kyautar da shi ba, tunda na gani sai a bani abina. Faƙalar Yahudi, ba Yahude ya ce: a'a, ka ga abu a hannuna ka ce naka, dir'i wa fi yadi, silke nawa kuma gashi a hannuna, dattijo. Faƙala Ali, sai Sayyidina Ali ya ce: to lallai rigima ta samu. Nasiru ilal qadi, yanzu ka yarda mu tafi wajen alƙali, mu je ya mana hukunci, abin da hukunci ya nuna shikenan. In aka ce sulkenka ne sai a bar maka, in kuma aka ce sulkena ne ka bani abina. Fataqaddama ila Shuraihin, sai ga sunan a zauren Shuraihu an taho kotu, ga shugaban ƙasa ga kuma talakansa, sun zo da rigima a gaban alƙali. Fajalasa ala jambi Shuraihin, Sayyiduna Ali shugaban ƙasa ne, sai ya zo gefen alƙalin ya zauna. Wa jalasa Yahudi baina yadayhi, ba Yahude ya zauna a gabansa.
Kuma shi wannan ba Yahudan ba wai ya jahilci Sayyiduna Ali ba ne, ya san kowa, ya san shi, ya san kuma shine shugaban musulmai a wannan lokaci. To, alƙali Shuraihu ya ce, "Ƙul ya amiran mu'minina, ya kai shugaban masu imani, kai ka kawo ƙara." Ya ce, "E, ni na kawo ƙara." To, yi magana, mecece ƙararka? Faƙala, sai Sayyiduna Ali ya ce, "Na'am, aqulu, ni abin da nake faɗa, inna hazihi dir, wannan sulke, alladhi fi yadil Yahudi, wanda ke hannun ba Yahudan nan da ka gan mu tare, dir'i, sulke na ne. Lam abi' wa lam ahib, ni ban taba sai da shi ba kuma ban taba kyautar da shi ba. Za a tafi yaƙi na neme shi na rasa. An dawo yaƙi na shiga kasuwa, sai ga wannan mutumin yana ƙoƙarin sai da shi. Na ga abuna, na ce ya bani, ya ce san ba nawa ba ne." Faƙala Shuraihun, sai alƙali ya ce, "Ya amiran mu'minina, ya kai shugaban masu imani, albayyana, ina hujja akan cewa wannan sulken naka ne?" Faƙala, sai ya ce, "Na ƙwarai, ina da shaidu, akwai Kambar, akwai Alhassan, akwai Alhusaini, waɗannan duka sun shaida." Shi Kambar mai hidima ne ga Sayyiduna Ali, suna tare ko da yaushe. Ga kuma Alhassan da Alhusaini ‘ya'yansa, yashhaduna anna dir'a dir'i, za su ba da shaidan wannan sulke nawa ne. Faƙala, sai ya ce, "Ya amiran mu'minin, ya kai shugaban masu imani, shahadatul ibni la tajuzu lil abi. Mun yarda Kambar shaida ne, a kawo shaida guda. Waɗancan biyun da ka faɗa, Alhassan da Alhussaini, mun san ‘ya'yanka ne. Mu ku abin da shari'a ta ce mana, ɗa ba yi shaida ga ubansa. Don haka an samu shaida guda, ka nemo cikon ɗaya, sai a karɓi sulke a baka abinka." Sayyiduna Ali ya tunzura, "In gaya maka ga shaiduna Kambar da Alhassan da Alhusaini, rajulun min ahlil janna la tajuzu shahadatuhu, mutumin da aka tabbata ɗan aljanna ne tun daga duniya, a ce shaidarsa ba za a karɓe ta ba, bayan sami'tu Rasulullahi, na ji manzon Allah yana cewa Alhassan wal Husayn sayyida shababi ahlil janna. Na ji manzon Allah ya ce Alhassan da Alhusaini su ne shugabannin matasan aljanna." Alkali Shuraihu ya ce, "Duk na ji kuma na sani kuma na yarda Alhassan da Alhussein su ne shugabannin matasan aljanna. Sai dai kuma annabin ne ya ce mana albayyinatu liman da'a wal yaminu ala man ankara. Kuma annabin ne ya ce mana ba a karɓan shaidan ɗa ga ubansa. Mun yadda mu karɓi shaidan Kambar, saura shaida guda, ya amiran mu'minina." Kaga dai maganar babu wulaƙanci, gaskiya ake ta ƙoƙarin a tabbatar. Bayahuda yana zaune yana ganin muhawarar da ake gwabzawa tsakanin alƙali da shugaban duniya, tun ma ba a kai kansa ba. Faƙali, sai ya ce, "Ku dakata." Maimakon ya kira Sayyiduna Ali da sunansa, sai ya ce, "Amiran mu'minina, ya kai shugaban masu imani, yau na ga abin mamaki. Shugaban duniya ƙaddamani ila ƙabihi, ya kawo ni wajen alƙalinsa, wa ƙabihi ƙaba alaihi, ga alƙalinsa kuma yana ƙoƙarin ya ɗora hukunci a kansa." Sai ya ce, "Ashhadu anna haza haqqun, na tabbata wannan addinin gaskiya ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tun ba a kawo kansa ba sai ya furta kalmar shahada. Sai ya ce, "Wallahi abin da ya faru gaskiya, wannan sulke ba nawa ba ne. Wa anna dir'a dir'uka, Sulken nan naka ne, ya kai shugaban masu imani. Kuma yanda ka faɗa za a tafi yaƙin nan, haka abin ya auku. Kunta rakiban ala jamalikal azraq, na ganka lokacin da ka hau kan raƙuminka, wa anta mutawajjihun ila Siffin, da kai da sojojinka kun shirya kun fuskanci Siffin za a tafi yaƙi. Ina gani, fa waqa'at minka laylan, wannan sulken sai ya faɗo daga wajenka a cikin dare, to ana farin wata. Fa akhastu hali ko sai na sunkuya na ɗauka. No haka tabbas wannan sulke naka ne, kuma karɓi abinka. To da alƙali da Sayyiduna Ali sun bar rigima, an dawo ana kallon Bayahudi, gashi ya musulunta. Sai Sayyiduna Ali ya ce, amma iz qultaha, amma tunda har ka faɗi irin wannan kalma mai girma, fahiya laka, to ma na bar maka sulken. Kuma ba ma haka ba, ku je ku bashi doki guda, ga sulke ga doki, sai a tafi yaƙi. Alƙalin da kansa ya bada wannan labarin, Shuraihu bin al-Haris, shi da kansa yana mamakin ƙarfin hali irin na Sayyiduna Ali da kuma adalci yanda Annabi Muhammad ya karantar da mu. Shuraihu bin al-Haris ya ce, fara'aituhu, ni da kaina na ga wannan Bayahudan, qatala ma'a Ali, yana tare da sojojin Sayyiduna Ali lokacin da aka je yaƙi da Khawarij, yaƙin Annahrawan. Wannan shi yake nuna muku abin da Allah ya ce, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayya da wasu mutane ya ɗauke ku har ku ƙi yin adalci. Ku yi adalci, shine ya fi nuna kusantar ku ga gaskiya. Shi ya sa musulunci a zamanin farko adalcinsa ya ba shi nasara, ba ƙarfin yaƙi ba. Allah Maɗaukaki bai yarda musulmi ya ƙi gaskiyan da ahalul kitabi yake tare da shi ba. Idan aka samu wata gaskiya tattare da Yahudawa ko aka samu wata gaskiya tattare da Kiristoci, to don Allah ka faɗa, kar ka ɓoye. Wanda Allah da kansa yake cewa laisu sawa'an, ai arnan ba ɗaya suke ba. Min ahalil kitabi, daga cikinsu ummatun qa'imatun, ana samun al'umma da suke tsaye kyam, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, sa'o'in dare, wa hum yasjuduna, kuma suna sujuda, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna imani akwai Allah, suna imani akwai ranar ƙarshe, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni ayi abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana a bar abu mara kyau. Ko ba a samun Kiristoci da suke wa'azi suna hana mutane zina, sata, fasikanci iri-iri? Akwai su ko kuwa babu? Wa yusari'una fil khairati, har ma kuma ana samun waɗanda suke rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Ku ji fa yadda ayar Alqur'ani take siffanta kafirai. Wai ana samun kafiri wanda ke ƙoƙarin aikin alkhairi. To sai Allah ya ce mana, wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da waɗannan arnan ƙwarai suka aikata, falan yukfaruhu, Allah ba zai ƙi karɓa ba. Duk abin da suka aikata na kirki, in dai kafiri ya yi wani abu mai kyau, Allah ba zai ƙi karɓa ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah ya shine masani game da masu kiyaye dokokinsa. Amma da faɗin haka, don kar ka ɗauka wai suna da rabo a kiyama, sai Allah bai saka wata magana ba sai da ya ɗora da cewa innal ladhina kafaru, amma fa ku sani, wanda duk ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma Annabi Muhammad, lan tuguniya anhum amwaluhum, dukiyansu ba za ta amfanar da su ba, wala auladuhum, ‘ya'yansu ba za su amfanar da su ba, minallahi shay'an, ula'ika ashabun nar, waɗannan ‘yan wuta ne, hum fiha khaliduna, a cikinta za su dawwama. Kaga an faɗi halinsu na kirki, kuma aka gaya maka makomarsu a kiyama, kuma aka ce maka abin da suka aikata mai kyau Allah ba zai ki karɓa ba.
Akwai hadisin Abu Huraira, yana Sahihu Muslim, hadisi na 153. Manzon Allah ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwar Annabi Muhammad take hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hazihi al-umma, babu wani wanda zai ji labarin al'amari na cikin wannan al'umma, yahudiyun wala nasraniyun, ko dai ba Yahude ko Kirista, ya ji akwai wani abu da ake ce ma addinin Musulunci, addinin Annabi Muhammad, thumma ya mutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, har wannan kafirin ya mutu bai yi imani da saƙon da na zo da shi ba, illa kana min ashabin nari, face yana cikin yan wuta. Sai fa in labari bai isa gare shi ba. Kuma ko a yanzu ne aka samu Kirista ko ba Yahude wanda bai taɓa sanin menene Musulunci ba, to ba a cewa ɗan wuta ne sai Allah ya masa jarabawa a filin hisabi. Hadisai da dama sun inganta daga Annabi Muhammad. Amma duk wanda ya ji labarin addinin Musulunci, Musulunci ya iso gare shi, ya ƙi karɓa har ya mutu, manzon Allah ya ce to ɗan wuta ne. To kuma gashi Allah ya ce, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu, duk abin da suka aikata na alkhairi Allah ba zai ki karɓa ba. Yaya kenan? Shi ma akwai hadisin Anas bin Malik a kai, yana cikin Sahihu Muslim, Muktasar Sahihi Muslim, hadisi na 60, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1853. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala la yazlimul mu'mina hasana, lalle Allah Maɗaukaki ba zai cuci mutum mai imani wani aikin ƙwarai guda ɗaya da ya yi ba. Duk wani abu da ka aikata mai kyau, Allah ba zai cuce ka ba, za ka samu lada a kansa. Yu'ta alaiha fi duniya, in ka yi mai kyau daga duniya Allah zai maka kyauta. Wa yusabu alaiha fil akhirah, a lahira a baka ladan aikinka. Musulmi idan ya aikata wani abu mai kyau, to Allah yana masa kyauta tun daga duniya, sannan a ranar tashin kiyama a bashi ladan aikinsa. Wa ammal kafir, manzon Allah ya ce shi ma kafiri idan ya yi mai kyau Allah ba zai ƙi karɓa ba, yanda Allah ya faɗa, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu, abinda kafiri ya aikata na alkhairi Allah bai ƙin karɓa. Kafiri za ka samu yakan yi sadaka, yakan sada zumunci. To idan ya aikata wani abu mai kyau Allah zai karɓa, amma fa yut'amu bi hasanatihi fid dunya, Allah zai masa sakayya ne duka wasu abubuwa masu kyau da yayi, sakayyarsa tana nan duniya, ko dai a bashi abinci, ko a ƙara masa muƙami, ko a bashi lafiya. Duk abin da ya aikata yana samun ladansa a duniya. Hatta iza afda ila al-akhirah, lokacin da ya isa lahira, lam takul lahu hasana, bai samun lada guda ɗaya, yu'ta biha khairan, bare a masa sakayya ta alkhairi akai. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ranar alkiyama kafiri bai samun ladan wani aiki, shi mumini shi yake samun lada daga duniya har lahira. Ka kwanda sanin duk wani abu mai kyau da ka aikata a nan duniyan za ka samu sakayya, kuma a lahira ka samu lada wanda Allah ya wa mutanen ƙwarai tanadi a kai. Suratul Hadid: ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasuli wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye Allah, ku yi imani da Annabi Muhammad, ku yi imani da manzo wanda Allah ya aiko muku. Idan kuka yi imani da Allah da manzon Allah, to Allah zai muku kyauta kashi biyu min rahmatihi. In kun yi alkhairi daga duniya ku samu lada kafin a tafi lahira. Wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi fin nas, sannan Allah ya ba ku wani haske Duk inda kuka shiga za a gane kuke da daraja. Don haka musulmi ko a cikin Turawa ne, in ka gan shi za ka gane, bare kuma baƙaƙen fata. Wallahi in ka zo gari, in akwai musulmai a garin da arna, ka duba fuskokinsu, take za ka gane, ba sai ka yi tambaya ba. Wannan annuri ne wanda Allah Maɗaukaki ya yi wa musulmai albishir da shi, wanda duk ya yi imani da Allah da Annabi Muhammad, to yana da wani haske na musamman. Idan ya zauna a gari, wallahi kafiri gudu yake. Ka lura da kyau, in musulmi ya shigo gari, sai kafiri ya koma bayan gari. Ɗaukaka ce ta Allah Maɗaukaki. Wannan haske ne wanda Allah ya bawa musulmai saboda imaninsu da Allah da kuma Annabi Muhammad. Tamshuna bihi fin nas, kuna tafiya cikin mutane da wannan hasken. Wa yaghfir lakum, kuma Allah ya muku gafara. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai yawan jin kai ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa amma mushabahatu Farisa war Rum, amma kwaikwayon ɗabi'ar Farisawa da Rumawa, abu wanda Annabi Muhammad ya tsawatar mana a kai. Manzon Allah ya hana mu mu kwaikwayi ɗabi'ar Farisa da ɗabi'ar Rumawa. Ya ce to tsawatar wannan da manzon Allah ya yi, faƙad da fi hadhihi al'umma min al'asarin rumiyya. Idan ka duba al'ummar musulmai, za ka ga gurbin al'adu na Rumawa sun riga sun shigo cikinmu, ƙaulan wa amalan. In ma ta maganganu, ka ga maganar musulmi tana kama da magana irin ta mutumin Rum. Wa amalan, ko kuma aikin musulmi kaga yana kama da aikin Rumawa. Wal asarul farisiyya, haka nan kuma gurbin al'adun Farisa ya saɗaɗo cikin musulmai. Bori da kake gani asalinsa daga Farisa yake, duba asalinsa daga Farisa yake. Waɗannan miyagun al'adu sun shigo daga ƙasar Farisa, wanda a zamanin manzon Allah Farisa ɗin nan ƙasa ce ta kafirai, amma yanzu Farisa ƙasa ce ta musulmai. Yankin Iran, abin da ya kama daga Iraq zuwa yankin Iran har ya isa wasu sassa na ƙasar Rasha, a wancan zamanin ana kiransa Farisa. Manzon Allah ya hana cikin al'adu akwai kuma ma la khafa bihi, abin da bai buya ala mu'minin, ga dukkan wani mutum da ke da imani, alimin bidinil Islam, wanda ya san addinin musulunci, wa bima hadasa fihi, da kuma irin abubuwan da suka auku cikinsa. Ihdina siratal an'amta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Abin nan da Allah Maɗaukaki ya karantar da mu a Fatiha, yanzu shaiɗan da ya ci nasara a kansa. Da dama musulmai cikinsu ana samun al'adun Kiristoci da kuma na Yahudawa, a samu al'adun Rumawa da na Farisawa. Wannan dalilin yasa ya rubuta wannan littafin, saboda ya tattaro bayanai game da ire-iren waɗannan al'adun don musulmi ya gane ya nisance su. Ya ce wa laisal garabu huna tafsilul umur, ba wai abin da muke nufi shine mu rarrabe al'amura ba, allati waqa'at fil umma, waɗanda suka auku cikin al'ummar musulmai. Ba wai yana nufin zai rubuta littafin tarihi ne gare ka ba, wanda za ka ga abubuwan da suka yi ta aukuwa a cikin musulunci, mimma tabara'a tariqal maghdubi alaihim aw ad-dallin, abubuwan da suka yi kamanni da tafarkin waɗanda Allah ya yi fushi da su ɗin nan, Yahudawa kenan, aw ad-dallin, ko kuwa batattu su ne Kiristoci.
Ba wai yana nufin zai tattaro duka komai game da al'adu da suka shigo cikin musulmai na Yahudawa da Kiristoci ba ne. Zai dai gaya maka kaɗan daga ciki don ya zama ishara gare ka. Wa in kana ba'du zalika qad yaqa'u maghfuran li sahibihi. Ko da shike wasu abubuwan da suka shigo cikin musulmai, shi musulmin da ke riƙe da ire-iren waɗannan al'adu na Yahudawa da Kiristoci ko kuma Rumawa da Farisa, tana yiwuwa kuskuren fahimta ya same shi. Kad ya ka'u magfuran li sahibihi, ya kasance tuni Allah ya masa gafara. Me yasa? Saboda duk mutumin da ya aikata wani abu a dalilin kuskuren fahimta, ba shi da zunubi a wajen Allah. Allah Maɗaukaki zai rubuta masa lada. Imma lijtihadin akhta'a fihi, ya kasance ƙoƙarin fahimta ne ta sa har ya kai ga kuskure, aw li hasanatin mahati sayyi'at, ko ayyukansa masu kyau sun rinjaye marasa kyau. Don haka ko da an taras da shi yana riƙe da wasu al'adu na Ahlul kitabi ɗin nan, waɗannan al'adun ba za ga halaka ba, domin abubuwan da ya riƙe masu kyau sun fi rinjaye, au gairi zalika. Wa in rubuta wannan littafin bayyana abdi, mun rubuta littafin ne don mu nuna muku larura ce ga bawan Allah, wa faqatuhu ila hidayati siratal mustaqim, da buƙatuwarsa ga sanin tafarkin Allah, shiriya ta tafarki madaidaici, wa an yunfatiha babun ila ma'rifatil inhiraf. Mun rubuta wannan littafin ne saboda wata ƙofa ta buɗe wacce za a iya gane karkacewa, fanɗarewa daga gaskiya. Da zaran wani ya ɗauki wata al'ada, in ka ɗauki littafin nan ka karanta, sai ka aje shi a babinsa. Mun rubuta littafi ne saboda ya zamanto ƙofa ga mai hankali, ya zama ishara. In kana da hankali, in ka ɗauki littafin nan ka karanta, to za ka auna ɗabi'unka kai kanka, shin kana kan gaskiya ko kuwa ka bar tafarkin manzon Allah? Thumma inna siratal mustaqim, sannan abin da ake ce ma tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah, huwa umurun, ya ƙunshi al'amura da yawan gaske, batinatun fil qalb, wasu suna ɓoye a cikin zuciya, min i'tiqadatin, abin da ya shafi ƙudurce-ƙudurce, wa iradatin, ko nufi, wa gairi zalika, wa umurun zahira. Sannan tafarki madaidaici ya ƙunshi al'amura na bayyane. Tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Manzon Allah ya karantar da mu wasu ayyuka na zuciya, wasu ayyuka kuma na gaɓuɓɓan jiki. Min aqwalin, abin da ya danganci maganganu da za ku yi, akwai yanda manzon Allah ya karantar da mu, aw af'alin, ko wasu ayyuka, qad takunu ibadatin, babu mamaki ma ibada ne, wa qad takunu aidan adatin. Annabi ya karantar da mu ayyuka na jiki, wasu ibada ne, wasu al'adu ne. Fi ta'am, in ka dawo ta sashin cin abinci, akwai yanda manzon Allah ya karantar da mu. Wal libas, in ka dubi sutura, akwai yanda manzon Allah ya karantar da mu. Wan nikah, ta wajen auratayya, akwai yanda Annabi Muhammad ya karantar da mu. Wal maskan, ta zaman gida, akwai yanda Annabi ya karantar da mu. Wal ijtima, haka nan haɗuwar jama'a, wal iftiraq, da kuma rabuwansu. Was safari, tafiya yadda take a sunnar Annabi Muhammad. Wal iqama, zama a gari yanda yake. Wal rukubu, yanda ake hawa abin hawa. Wa gairi zalika, duk waɗannan sun samu babuka a sunnar Manzon Allah. Don haka in aka ce as-siratul mustaqim, ba abu ne guda ba, ya ƙunshi abubuwa da dama. Wasu ayyukan na zuci ne, wasu ayyukan kuma a bayyane suke a jikin gaɓuɓɓan ɗan adam.
Ta yiwu ibada ce, ta yiwu al'ada ce. Idan ka ɗauko babin cin abinci, ga yanda manzon Allah yake zama, ga hannun da yake ɗauka ya ci abinci, ga irin kalmar da take fita bakinsa. Sai ka ga wani ɗan musulmi ya zauna, zamansa irin na Kirista, cin abincinsa irin na Kirista. La haula wala quwwata illa billah. Sheikhul Islam ya ce wannan littafin kamar ƙofa ce muka buɗe, wanda duk ya shiga cikin littafin nan to zai gane tafarkinsa, in ma yana kan tafarkin Annabi Muhammad ko kuwa tafarkinsa ya kauce ma sunnar Manzon Allah. Muna karatu lokaci ya ja. Na so da mu ƙarasa babin, amma ba zai yiwu ba. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai tambayoyi, malam?
Farko, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ya ce, malam, suwaye Yahudawa kuma suwaye Nasara a yanzu?
A yanzu Nasara su ne Christians, Yahudawa su ne Jews.
A ya ce, shin menene ma'anar sufi kuma suwaye sufaye?
Yana son ya san ma'anan sufi da kuma siffofinsu. To insha Allahu ya biyo mu a hankali, akwai babi guda a nan za mu kawo kansu da kuma bayani insha Allahu tattare da abin da ya shafi sufanci, wanda ya dace da sunnar Annabi da wanda ya kauce ma sunnar Manzon Allah.
Ya ce taya sufayen ja suka sha bamban da sufayen yanzu?
Na ga duk tambayar ɗaya ce. Insha Allah in mun bi a hankali za mu kawo kansa, domin magana ce akan aƙida, inda duk kaɗan taɓa ta baka gama maganar a kai ba, to ka buɗe wata ƙofa kuma ta tambaya. Babu mamaki in ka ba da takaitacciyar amsa, rashin gamsarwan amsar taka ya sa a ɗauka baka yi adalci ba. Amma in aka samu darasi guda akan sufi, sai ka saurari farkon darasin har ƙarshensa, babu mamaki ba za ma ka yi tambayan ba insha Allah. Na.
Yana so a ƙara yi masa bayani akan shaidu, shin maza nawa ne suka dace da shaida da kuma mata nawa?
Yan shiga babin fikihu, saboda mun yi magana Sayyidina Ali. Maza biyu, mata huɗu. Akwai wani?
Eh, yace yana tambaya akan aƙida da imani.
Aqida, imani, ya hayyu ya qayyum. Aqida abin da zuciya ta kudurta. Duk abin da zuciyar ɗan adam take kudurta shi, shi ake ce ma aqida. Ka yarda akwai Allah, aqida ne. Ka yarda akwai mala'iku, aqida ne, saboda baka ganin su, zuciya ke kudurta wannan. Ka yarda akwai lahira, aqida ne. Wannan shine ake ce ma aqida. Imani yana daga cikin ayyukan aqida, saboda aiki ne na zuciya. Imani wani sashi ne daga cikin sassan abin da ake ce ma aqida, wanda shi ma imanin yana da rassa daban-daban. Akwai wata tambaya?
Ya ce shin ya kyautu musulmi ya ce yana da aƙida, misali ya ce shi Ahlus sunna ne?
Ya kyautu mutum ya ce shi Ahlus sunna ne ƙwarai ko. Ya kamata ka ce kai Ahlus sunna ne, kana ba da shaidan abin da ya tabbata a zuciyarka idan kai Ahlus sunna din ne. Akwai wata?
Ya ce shin ko ya kamata mai aikin leburanci ya gina ma Kirista kabari a biya shi?
Subhanallah. Ya kamata lebura ya tona kabari ma Kirista a biya shi? Bai halatta ba. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Duka abin da Allah ya haramta shi, to sana'a akan wannan abin haramun ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.
دبر كل صلاة 33، وتحمدوا 33، وتكبروا 34. Wani ya tambaye shi cikin mafarkin, ya ce masa, manzon Allah ya umarce ku in kun gama sallah ku yi tasbihi a bayan sallah sau 33, ko ku yi alhamdulillah 33, ku yi Allahu akbar 34. Qala na'am, sai ya ce haka aka umarce mu. Qala, sai shi wannan a cikin mafarkin ya ce masa, faj'aluha 25, ku saka su 25 biyar. Waj'alu fiha tahlil, wato ku yi subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25. Sai ya ce ku ƙara kuma ku ce la ilaha illallah 25. Kaga an samu iri huɗu: subhanallah, alhamdulillah, ilaha illallah, kowane 25 biyar. Zaid bin Sabit ya ce falamma asbaha, da gari ya waye, sai ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, atan nabiyya fa zakara lahu, ya ce masa, ya Rasulullah, ka ji irin mafarkin da na yi. Fa qala, sai ya ce, ij'aluha kazalika, ku je ku yi haka din yanda kai mafarkin. Mala'ika ne ya zo ma wannan mutumin cikin mafarki. Kun san ana aiko ma Annabi sako ta kuma mafarki da wani sahabinsa zai yi. Wato Allah kan turo mala'ika kai tsaye zuwa ga Annabi, sannan kuma Allah yakan turo mala'ika wani sahabi ya yi mafarkinsa. Ga abin da aka gaya mar, in gari ya waye sai ya zo ya ce ma Annabi, ni fa ga mafarkin da na yi. Kaga saƙo ne Allah ya turo, amma kuma ta hanyar wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kiran sallah kuka ji. Wannan kiran sallah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi shar'anta shi, sai ya turo mala'ika ya zo ma wani sahabin Annabi cikin mafarki ya koya masa. Da gari ya waye ya zo ya gaya ma Annabi, sai manzon Allah ya ce, ka koya ma Bilal ya riƙa kiran sallah. Don haka wanda ya ɗauki wannan riwaya shi ma ya dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan wata riwaya kuma wadda take cikin Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 346, Sahihul Adab al-Mufrad, hadisi na 928, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khallatan la yuhsihima rajulun muslimun illa dakhala al-janna. Akwai wasu halayya guda biyu, babu mutum musulmi da zai kiyaye su face ya shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, wasu halayya guda biyu babu wanda zai kiyaye su matuƙar musulmi ne face ya shiga aljanna. Sai Annabi ya ce, wahuma yasirun, suna da sauƙi, wa man ya'malu bihima qalilun, amma mai aiki da su kuma kaɗan ne. Suna da sauƙi, sai dai musulman da suke iya yi ba su da yawa. Allah ka samu cikin waɗannan. Ƙila wa huma ya Rasulullah, sai aka ce waɗanne halayya ne guda biyu ɗin na waɗanda in mutum ya kiyaye zai shiga aljanna? Ƙala, sai Annabi ya ce, yukabbiru ahadukum fi duburi kulli salatin ashiran, bayan kowace sallar farilla kowane ɗayanku ya ce Allahu akbar sau 10, wa yahmadu ashiran, ya ce alhamdulillah sau 10, wa yusabbihu ashiran, ya ce subhanallah sau 10. Sai Annabi ya ce, fa zaka 150 alal lisani. Idan aka samu ya yi sallah biyar a rana, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, bayan kowace ya faɗi waɗannan nau'ukan zikiri sau 30 yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi ya ce in aka ƙirga za a samu ya faɗi kalma 150 kenan a yini. Subhanallah sau 10, alhamdulillah sau 10, Allahu akbar sau 10, 30 kenan ko? Sallah kuma guda biyar ne a yini, 30 sau biyar nawa kenan?
Kun ga 150 shine manzon Allah ya ce ya faɗi kalma 150 a rana guda, amma a ranar tashin kiyama in ana ƙirga ayyukansa na rana guda za a samu wa 1500 fil mizani, lada 1500 za a ɗora masa kullum. Ladan waɗannan goma goman kawai. Ce to wancan rana ta kaza ana ƙirga zunuban mutum, sai a ce to kuma dai ga lada 1500 bari a zuba na zikiri da ka ringa yi bayan ka gama sallah. Annabi ya ce wa idza awa ila firashihi, idan mutum ya koma ga shimfiɗarsa zai kwanta. Ku lura da kyau, lokacin da ka zauna kan gado ko kan shimfiɗa, lokacin ake son ka yi su 33 uku, ka cika 100 da waccan kalma da annabi ya faɗa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kenan wa alfun fil mizani, a wannan rana an samu kuma ƙarin lada 1000 ko? Yace fatilka mi'atun alal lisani, ka furta kalma 100 da harshen ka lokacin da zaka kwanta, amma in an ƙirga ladan wannan kalma 100, lada 1000 ne, domin kowane alheri yana samun lada 10. Sai annabi ya ce to a kiyama a kullum za a riƙa ɗora maka lada 2500 kenan a sikelin aikinka. Sai annabi ya tambaye su, ya ce musu fa ayyukum ya'malu fil yawmi wal lailati 2500 sayyi'a, a cikin ku waye tsakanin yini da dare yake saba ma Allah sau 2500? Waye shi? Da ya samu mai zunubi 2500 a yini. Sai manzon Allah ya ce to a kiyama a ce kullum za a ɗora maka lada 2500 kafin a yi hisabin ayyukan da kai kullum. Kaga kenan a kullum insha Allahu alherinka yana rinjayen sharrinka. Don haka a lahira sikelin alheri sai ya rinjayi sikeli na sharri, mutum sai ya tafi aljanna. Kila sai annabi ya ce kaifa la yuhsihi, to taya za a yi kuma mutum ba zai iya kiyaye wannan abu ba, gashi da sauƙi? Kala sai annabi ya ce abin da zai sa mutum bai iya kiyayewa, ya ati ahadakum ash-shaytanu fi salatihi, da zaran mutum ya fara sallah shaytan zai zo, fa yuzakkiruhu hajata kaza wa kaza fala yazkuruhu, shaytan sai ya ringa tuna masa, ai ka manta, ya kamata a ce kayi kaza kafin ka fara sallah. Ya kawo masa bukatu da yawa, ya kamata da zaran ka gama sallar nan wuf ka tashi ka tafi ka je ka yi kaza ka yi kaza. Da yawa mutum bai tuna abin da ya manta sai ya fara sallah, shaitan ya zo yana tunatar da shi. Manzo Allah ya ce shikenan da yayi sallama sai ya tashi wuf ya tafi ba tare da yayi su ba. Wa amma idza awa ila firashihi, amma da zaran mutum ya koma shimfiɗarsa zai kwanta, fa yatihi, sai shaitan ya zo masa, wa yunawwimuhu, ya sa shi bacci, bacci ya ɗauke shi har dai wato yayi bacci ba tare da ya gabatar da wannan zikiri ba. Domin haka dole sai mutum ya yi faɗa da shaidan kafin ya yi su. Kun ga an samu nau'uka kashi nawa? Da farko 33 uku banda kabbara ita 34 ko? Ko kuma ka yi 33 uku dukansu ka cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko kuma ka yi 25 biyar ka ƙara la ilaha illallah a ciki, shi ma ka yi shi 25, ko kuma ka yi su sau goma goma. Akwai ma wato wata riwaya da ta ce ana iya yi sau 11, amma in ka duba Fathul Bari mujallar na 2 shafi na 328 da kuma Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim mujallar na farko shafi na 75, an ce tasarrufin ruwat fi adadi 11, wannan kuskure ne na malaman da suka ruwaito hadisin. Waɗannan su ne suka inganta, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu dama ne saboda sauƙi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani yana da dama, yana da cikakken lokaci, ba yi da matsala ta rayuwarsa a wannan lokaci da ya gama sallah, don haka sai ya zauna ya yi su 33 uku ɗin nan. Wani kuma yana da buƙata, yana son ya tashi da zarar an gama sallah, to ana kaga shi ma sai ya yi ko dai 25 ko ya yi sau goma goma. Ba a dai so musulmi ya tashi ba tare da ya yi ɗaya daga cikin waɗannan nau'uka ɗin ba. Sai dai kuma akwai waɗanda suke maguɗi, akwai masu maguɗi wajen zikiri. Su sun ɗauka carbin nan shine zikirin, Saboda haka da zarar an yi sallama sai ya kama daga wajen liman. Kun san akwai babban carbi, shine liman ko? Akwai kuma ladan guda biyu. In ya kama daga liman sai ya sai ya jawo ka, shikenan sai ya mayar carbin aljihunsa. Dan ya nuna maka ma ya gama, sai ya wani jansa da hannu shar shar shar, in kana kusa sai ka waigo. To shi wannan ya ɗauka carbin ne zikirin. Ta yi dattijo, kalman da ta fito bakinka ita ce zikiri, ba carbi ba. Da ma za ka yi da yatsunka da ka fi koyi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, domin annabi ya ce fa inna hunna mas'ulatun wa mustantaqatun. Yatsun hannayenka, gaɓaɓun yatsunka ɗin nan, a ranar kiyama Allah zai tambaye su shin an yi zikiri da ku ko kuma a'a. Kuma annabi ya ce za su yi magana. Domin haka kalmar da take fita bakinka ita ce zikiri, ba carbin ba. Ka tabbata ba ka yi maguɗi ba, in kayi kayi ma kanka. Ba kuma sauri irin na gardi, sub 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 sub. To idan ya ce sub sub bai yi subhanallahi ba, dole sai ka yi shi da tsanaki, subhanallah, saboda a kiyama a baka lada. Subhanallah, kowane harafi ya fita yanda ka ji mala'ika ya ji sai ya rubuta. Amma kana sub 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 sai ya rubuta kayi sub sub ko? A kiyama ya suɓuce cikin wuta. Allah ya tsare mu. Nau'i na takwas, hadisinsa yana cikin as-sahiha, hadisi na 2603. Wani mutum daga cikin musulman Madina, cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu fi duburi salat. Na ji manzon Allah yana faɗa a bayan kowace sallan farilla, yana cewa Allahumma gfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Allahumma gfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Wannan sahabi ya ce na ji manzon Allah yana faɗan wannan a bayan kowace sallah. Kuma a wata riwayar ya ce yana da kyau, ya ce sau 100. Don haka malamai ke cewa da za ka yi sau 100 to da ka dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Allahumma ghfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Inda zaka ce innaka anta tawwabur rahim da ka saba ma sunna. Innaka anta tawwabul ghafur, babu kauɗi. Wannan shine abu na takwas da ya kamata musulmi ya kiyaye. Abu na tara, hadisin yana Sahihul Jami', hadisi na 2266, hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Allah shi kara masa yarda, mai masaukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah ya iso Madina, gidansa ya fara sauka. Yace ma sallaitu khalfa nabiyyikum, ban taɓa sallah a bayan annabinku ba, ban taɓa sallah a bayan annabinku ba, illa sami'tuhu yaqulu hina yansarifu, face na ji annabi yana faɗa lokacin da ya juya, yana cewa Allahumma ghfir li zunubi wa khataayaya kullaha, Allahumma an'ishni wahdini li salihil a'mali wal akhlaq فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. Abu Ayyuba ya ce ban taɓa sallah a bayan annabin ku ba face na ji ya faɗi wannan addu'a lokacin da ya juyo. Haka nan Abu Umama al-Bahili shi ma ya ruwaito. Don haka wannan shine abu na tara da ya kamata musulmi ya kiyaye bayan kowace sallah ta farilla. Abu na 10 wanda shine hadisin Nana Aisha, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Hurairah, Allah shi kara musu yarda. Ka duba as-sahiha hadisi na 74. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Nana Aisha take ba da labari, tace ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, araka ma tajlisu majlisan wala tatlu qur'anan wala tusalli salatan illa khatamta bi ha'ula'i al-kalimati. Riwayar Aisha yana cikin as-sahiha hadisi na 3164.
Ta tambayi Annabi, ta ce, "Ya Rasulallah, ni ban taɓa ganin ka zauna wani wurin zama ba, ko kuma ka karanta Ƙur'ani, ko kuma kai sallaci wata sallah, face lokacin da ka gama sallan nan, ko ka gama wannan zama, ko ka gama karatun Ƙur'anin nan, kana cika wannan zama da waɗannan kalmomi. Ina so ka gaya min dalili." Ƙala, sai Annabi ya ce, "Na'am, man qala khairan khutima lahu tabi'un ala zalika alkhair." Wanda ya faɗi alheri, to za a buga masa hatimi bisa wannan alheri. Wa man qala sharran kunna lahu kafara. Wanda ya faɗi sharri, to za su zame masa kafara. Da za ka zauna a wani waje, cikin maganganu da kai aka samu akwai kuskure, idan ka gama zamanka a wannan guri ka faɗi wannan kalma, to Allah Maɗaukaki zai gafarta maka duk zunubin da ya auku. Annabi ya ce, "Subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Akwai wata riwaya ta Jubairu bin Mut'im, tana cikin as-sahiha, hadisi na 81, kuma tana cikin Sahihul Jami, hadisi na 6430. Annabi ya ce, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Aisha ta ce babu yadda za a yi manzon Allah bayan ya gama sallah ya yi zikirinsa ya tashi ba tare da ya kawo waɗannan ba. Wannan shine abu na 10, wanda yadda kuka ji ɗin nan ya samu sigogi daban-daban, ko dai ka ce, "Subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik," ko ka ce, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Kamar yadda kuka sani, wannan kafara ce ta majalis. Idan mutum ya zauna wani wajen zama ya tashi, ana so ya yi, amma kuma waccan ana son mutum ya fara daga "Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Haka nan kuma mutumin da ya gama alwala kafin ya tashi, ana son shi ma ya yi wannan nau'in zikiri. Wannan shine abu na 10 wanda ana son duk musulmi ya yi shi bayan kowace sallah ta farilla. To mun ce suna iya zama 11, ko dai ka tsaya kan 10 ko ka yi ya zama 11. Wanda ya yi suka kai 11, to ya kyauta. Hadisin yana as-sahiha, hadisi na 74, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Ma jalasa qaumun majlisan lam yazkuru Allah ta'ala fihi wa lam yusallu ala nabiyyihim illa kana alaihim tiratun." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wasu mutane da za su zauna a wani wajen zama har suka tashi ba su yi zikirin Allah ba, ba su yi salati ga Annabi ba, face wannan zaman nasu ya zame musu nadama a kiyama. Fa in sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum. In Allah ya yi nufi ya musu azaba, in kuma ya yi nufi ya gafarta musu. Duk inda ka zauna, dattijo, ka yi tunani kafin ka tashi ka yi salati ga manzon Allah. Ka tabbata ka yi zikiri a wannan zaman. Matuƙar ba haka ba, to a kiyama sai ka yi nadaman wannan zama. Don haka yasa malamai suke cewa da a ce mutum zai cika salatin Annabi ya zama shine na 11, to da ya kyauta. Waɗannan abubuwa da na ƙirga muku guda 11 ana yin su ne bayan kowace sallah ta farilla. Amma kuma ku tuna, salloli guda uku suna da ƙari: sallar asuba da sallar la'asar da sallar magariba suna da ƙari kan waɗannan 11 ɗin. Dukkansu dai ana 11 ɗin nan, amma za ka samu ita sallar asuba akwai wasu abubuwa da ake ƙarawa, ana son ka yi ta yin su don ba za ka gama ba har rana ta fito. Kuma duk sun samu hadisai ingantattu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka da za ka kiyaye zikirin Annabi, wallahi da ba ka da lokaci ma da za ka ɗauki zikiri na wani malami, saboda ba za ma ka gama zikirin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba face rana ta fito, in bayan sallar asubahi ne. Akwai wanda ake yi bayan sallar asuba, Akwai wanda ake bayan sallar la'asar, akwai wanda ake bayan sallar magrib. Amma dukansu dai sun ɗauki waɗannan abubuwa guda 11. Ina so in tunatar da ku abu na farko shine, duk wanda ke son ya san waɗannan abubuwa da na faɗa to ya nemi kaset. Kada wani ya bi ni da warkawa in rubuta masa. Na riga na faɗa kuma na gama insha Allah. Na biyu, mu yi ƙoƙari mu kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk irin matsalar da za ta same mu, mu tabbata kafin mu tashi mun gabatar da waɗannan, ko da ba mu yi duka ba to mu yi wasu. Aisha, Allah shi ƙara mata yarda, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Azzikiru ba'da al-insirafi min as-salati mithlu mashil mir'ati ba'da saqaliha." Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikh al-Islam. Nana Aisha ta ce ita sallah matsayinta da kuma zikiri da ake bayan an gama sallah kamar kai ne ka ɗauki madubi sai ka wanke. Da madubin yana da datti sai ka wanke, to kamar ka yi sallah kenan. Amma in ka ɗauki madubin nan zaka kalli fuskanka, ba za ka ga fuskar ka da kyau ba sai ka goge madubin ko? To zikirin da za ka yi bayan ka gama sallah shine matsayin goge wannan madubi bayan ka wanke. Ta ce don haka duk mutumin da ya yi sallah sannan kuma ya yi zikiri, to kamar ya wanke ƙura ne da yake kan madubinsa, sannan kuma ya ɗauki wata tsumma ya goge madubin. Don haka in ya ɗauki madubin sai ya kalli fuskarsa yanda yake. Kenan abin da take nufi, idan har kai sallan nan da kyau, kai zikirin nan da kyau, to yanda kake ɗin nan haka za ka tashi a kiyama ka shiga aljanna. Don haka nan an samu riwaya masu dama, magabatan ƙwarai suna nuna falalan kiyaye zikiri ɗin nan bayan an gama sallah. To idan kuwa larura ta kama tilas sai mun tashi kafin mu yi wannan saboda matsala ta rayuwa, to mu yi ƙoƙari mu kiyaye ko da ba duka ba, mu kawo wasu. Kuma wasu malamai suna cewa babu mamaki idan ka tashi ɗin, matuƙar ba bayan gida za ka shiga ba, to za ka iya gabatar da waɗannan nau'ukan zikiri kana ma tafiya, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana: "Alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ko wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila." Amma waɗanda suke fada wannan sun ce sai uzuri ya kai uzuri, su ma kuma ba su da hadisi. Domin haka asalin magana shine ka tabbata ka gabatar da zikirin nan kana zaune. Wasu malamai suke cewa in uzuri ya kama ka lokacin da ka tashi to ka gabatar da shi, amma gaskiya waɗannan malamai su ma ba su da hujja. Bari kawo muku waɗannan nau'ukan zikiri a jere. Na farko, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na biyu, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Na uku, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Na huɗu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Na biyar, Ayatul Kursi, in baka iya ba je ka koya. Na shida, Kula uzai da Hausa, wato Qul huwa da Falaki da Nasi. Na bakwai sai zikiri tasbihi, ko dai ka yi sau 33, tahmid sau 33, takbir 34, ko ka yi su duka 33 uku ka cika 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kuma ka yi su sau 25 biyar, subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, la ilaha illallah 25.
Ko kuma ka yi nau'i na huɗu, shine ka yi su sau goma goma: subhanallah sau 10, alhamdulillah sau 10, Allahu akbar sau 10. Nau'i na takwas shine Allahumma gfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. In zai yiwu ka yi su sau 100. Na tara, Allahumma gfirli zunubi wa khataayaya kullaha, اللهم انعشني واجبرني واهدني لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. Sai na 10, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Na 11 sai kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ya kamata mu kiyaye, mu koya ma matanmu da 'ya'yanmu wannan. Da dama akwai sakaci da muke yi. Mu muna zuwa mu koyi irin waɗannan abubuwa na sunnonin ma'aiki, amma ba mu karantar da 'ya'yanmu, kuma ba ma gaya wa matanmu. Ya kamata ka koya wa matanka, ka koya ma ɗanka. Domin haka shi ango dai Allah ya nufa malami ne ko? Da fatan tuni ya yi. Idan kuwa bai yi ba, muna fatan Allah Maɗaukaki ya sa ya tuna ya karantar da matansa wannan. Idan mutum ya riƙe nau'ukan zikirin nan guda 11, matarsa ta riƙe, ɗansa ya riƙe, in aka ce ma maye ya shiga wannan gida, ka ce ƙarya ne. Idan aka ce ma aljani ya samu wani a cikin wannan gida, ka ce ƙarya ne. Idan aka ce ma 'yan secret society sun kama wani cikin wannan gida, ka ce ƙarya ne. Domin kuwa duk wanda ya ce gaskiya ne ya saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake waɗannan abubuwa, wallahi har ya gama da duniyan nan, Allah tabaraka wa ta'ala zai kare shi daga dukkan ribata na shaiɗan, shaiɗanin mutum ko shaiɗani na aljani. Babu rigakafi ga ɗan adam abin da zai tsare ma gida, ya tsare ma rayuwarka. Ku tuna hadisin da muka karanta a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakfika min kulli shay'in. Duk wanda ya riƙe su sun isar masa dukkan komi. Shine babban rigakafi ga ɗan adam. Da aljani wanda ake gani shine mutum, shaiɗanin mutum, da kuma aljani da ma ba a ganin sa ko shaiɗanin mutum da kuma shaiɗani na aljani. Duk wanda ya riƙe wannan zikiri, insha Allah ya tsira. Domin mutumin da ke zikiri, Allah maɗaukakin sarki yana kare shi, babu yadda za a yi wani ya cutar da shi. Baya ga lada da mutum zai samu, sannan kuma ga fa'ida. Sannan ina tunatar da mu mu yi watsi da dukkan wani nau'in zikiri da wani malami zai rubuta mana. Akwai wanda za ka ji in yayi sallama ya kama amanar rasulu. Ban san ko kun taba ji ba, ba mamaki ku ne ma kuke yi. Amanar rasulu bima unzila ilaihi zuwa ƙarshe, ko ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ko ku taba ji ba ko? Da laqad ja'akum, da tabbatyada, da alam nashara, alam nasharaha, to da li'ilafi, musamman li'ilafi, a ce maganin miyagu ko? Ya subhanallah. Jama'a, kar ku manta, inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad. In ka ce wanda ya yi waɗancan ba shi da lada, ba ka da laifi. Me yasa? Saboda ba a taɓa samun annabi ya yi ba. A ce ai to tunaninsa ne, ya ga ya kamata. To musulunci akwai ya kamata ne? Ko a haɗari cewa aka yi ƙasar Allah ko? Eh, ta'rifu.